To fa a yanzu haka dai cece-kuce na ci gaba da ɓallewa tsakanin mawaƙin arewacin Najeriya wato Rarara da kuma fitaccen mawaƙi a kudancin Najeriya. Tun da fari dai wannan su ne abin da suka haddasa rigima tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma fitaccen mawaƙi a kudancin Najeriya wato Davido. Abin da ya haɗa rigimar kuwa shine a kwana-kwanan nan an shiga wata jiha a kudancin Najeriya inda aka sace ɗalibai 'yan makaranta da kuma malamansu, inda 'yan fashin dajin suka buƙaci lallai sai an biya kuɗin fansa maƙudan kuɗaɗe tare da motoci Hilux da ma manyan abubuwan more rayuwa. Lamarin da ya ɓata wa mawaƙin rai wato Davido, inda ya yi kira ga al'ummar Najeriya gabaki ɗaya da su fita zanga-zanga, sannan kuma kar wanda ya kuskura ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa. Inda Davido ya kafa hujja da cewa hawan Tinubu ya ƙara sawa matsalar tsaro ta taɓarɓare a Najeriya, inda take addabar kowane yanki na ƙasar nan kama daga kudu, arewa, gabas da yamma, inda ya ce tabbas Bola Ahmed Tinubu ya gaza kuma bai cancanta a ƙara zaɓarsa ya zama shugaban ƙasa ba. Inda Davido ya aka gayyace shi ya gudanar da wani wasa a inda ake buga ƙwallon ƙafa na World Cup. Davido ya yi amfani da wannan dama inda ya ɗinka riga, a jikin rigar ya rubuta sunan kowace ɗaliba da aka sace a wannan makaranta wanda har yanzu suna hannun masu garkuwa da mutane, inda ya tafi da wannan rigar a inda ake buga World Cup ya yi waƙa da ita, wanda har ma Turawa suka rinƙa tambayar Davido menene dalilin da ya sa ya saka riga mai sanye da sunan yara a jiki. Davido ya ƙara musu bayani da cewa wannan rigar ya saka ta ne domin nuna wa duniya irin halin da ƙasarmu Najeriya take a ciki, inda lamarin tsaro ya addabi kowane yanki a Najeriya, amma har yanzu shugaban ƙasar ya kasa yin komai a kai. Wannan dalili ne ma ya sa ya sanya riga mai ɗauke da sunayen wasu yara 'yan makaranta da aka sace aka yi cikin daji da su, wanda har yanzu suna hannun masu garkuwa da mutane. Ashe wannan abu ba ƙaramin ɓata wa Rarara rai yayi ba. A cewar Rarara, wannan abin da Davido ya yi rashin kishin ƙasa ne kuma tona wa Najeriya asiri ne, sannan da ɓata wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suna. Tabbas shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya idan ya hau mulki, wanda yanzu haka yana cikin shekarar shi ta huɗu kuma har yanzu ya gaza kawo ƙarshen matsalar tsaro, inda Davido ya kafa hujja da haka, sannan ya kira ga 'yan Najeriya da kar su kuskura su zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Davido wannan abu ba ƙaramin ɓata wa Rarara rai yayi ba, inda Rarara ya yi hira da manema labarai sannan ya zazzagi Davido, yake cewa Davido mara kishin ƙasa, mara kishin al'ummarsa, kai har ma ya kira shi da ɗan ta'adda, wato ɗan cikin wata ƙungiyar ta'addanci da ake kira Ansaru. Davido wannan zagi da Rarara ya yi wa Davido abin ya baƙanta masa rai, inda ya fito ya ƙara wallafa cikin harshen Hausa ya ce wa Rarara mahaukaci kuma mara ilimi, inda ya ce da Rarara yana da ilimi da sun zauna sun yi magana, amma ya fahimci jahili ne don haka ba zai yi magana da shi ba. Kai da daga ƙarshe sai da Davido ya ƙara yin magana inda yake cewa a maimakon Rarara ya yi amfani da baiwar da Allah ya bashi da kuma muryar shi da kuma baiwar waƙa da sanayyar shi, ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kawo ƙarshen matsalar tsaro wacce ta addabi duka Najeriya, ciki kuwa har da mahaifar Dauda Kahutu Rarara wato jihar Katsina. Amma Dauda Kahutu Rararan ya tsaya yana bambaɗanci tare da yin faɗa da waɗanda ma suke yin faɗa a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Shin ku bayyana mana ra'ayinku tsakanin Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙi Davido, wane ne ya fi kishin Najeriya, kuma a cikin wannan rigimar wane ne ya fi wani gaskiya?